Na'am.
Akwai.
To idan muka shiga dalili na biyu na wannan juyin mulki ko sake tahiya da kuka kawo a ƙasar Nijar tun wato ranar 22 ga 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kun bayyana cewa babban dalili na biyu shine taɓarɓarewar harkokin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar handama, babakere, sata, kai dai duk wasu miyagun tabi'u da ake iya tauye haƙƙin talaka, waɗansu su canye kuɗin ko su canye arzikin ana ta yi a ƙasar nan. Wannan shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa kuka ce kai, ya kamata mu tashi tsaye ga kanmu. To a wannan fanni, mai girma shugaban ƙasa, tambaya a nan ita ce, mafi yawan mutane suna ganin abin da ma ya sa aka yi ta yin wancan abin rashin shari'a ne. Wani mataki kuka ɗauka na tabbatar da shari'a cikin adalci a ƙasar nan, saboda talaka ya san in ya yi laihi doka za ta iya bugun shi, mai kuɗi ya san in ya yi laihi doka za ta kai, kowane ɗan ƙasa ya san da dai doka na bisa wuya ne?
To, handama da babakere wannan da ka gai, ba mu mun ka gaye shi ba.
Haka.
Abu ne da kowa ya san da shi, tunda kowa yana jin shi cikin jikin shi. Abu ne da ya zamanto ruwan dare gama duniya, kuma sai ya zamanto babu tsawatawa, tunda waɗanda ya kamata, waɗanda Allah ya ba nauyin su tsawata, ba su iya tsawatawa. Dan da su da masu handama da waɗanda handama kayan handama zai unhwani duka ya zamanto. To, kenan ba ta yiwuwa su ɗauki matakai ko su tsawata. Mu kuma mun ce arzikin ƙasa da yardar Allah 'yan ƙasa za su moriya da shi. Wannan sanka ce da mun ka ɗauka da insha Allahu za ta zama tabbat cikin wannan ɗan kaɗanin lokacin da Allah ya ba mu wakilancin ƙasarmu Nijar. Saboda shi mun ka hiddo kaji tsarin da mun ka yi na Koldef, wannan da ya zamanto tsari ne wanda duk wanda ya yi handama ko ya yi ɓaɓakere ko ya yi sama da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa zai maido shi ta hanyar doka. Shi ya sa muna kira ga 'yan Nijar, babu ɗaukar doka ga hannu. Doka a barta ta yi aiki, kuma a ba ta lokaci ta yi aiki. Taimakonsu da muke so su kama muna wajen zaɓen mutanen da za su gudanar da wannan aiki na hiddowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa ƙwararri sun ka ɗauka sun ka maida nasu. 'Yan ƙasa su kama muna mu zaɓi mutanen da za su yi wannan aikin na bincike da ƙwatowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa sun ka kwashe, sun ka sace kai za a cewa. Wannan mun ba shari'a, alƙalai mun ba su yuƙa da nama. Mu dai wajenmu ba za mu ce ku bar wane ba ku kama Ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana zuciyarmu ta zamanto wadda ba za ta shiga cikin harkar shari'a mu ceto ko mu ƙwato wanda ya yi ɓaɓakere da shari'a ta tabbatar da ya yi ɓaɓakere, ya ci arzikin ƙasa. Ka Allah ya sa a gobe a ce muna cikin mutanen da sun kai musu kariya. Mu da abokan tahiyarmu duka mun tabbatar da ba za mu yi ma kowa kariya ba. Kowa gaskiyar shi ta kare shi.
Na'am, na'am. Daga cikin abubuwa kuma waɗanda suka taɓarɓarar da al'amarin jagoranci a Nijar ya zamanto ba adalci a ciki, akwai tsari na musamman na demokaradiyyar da ma ake tahiyarwa a ƙasar nan. Shekara da shekaru da aka girka irin waɗannan tsare-tsaren, yau sai gashi muna ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kullum sai a je a dawo. Har ya sa ma yau 'yan ƙasa na ganin cewa kamar demokaradiyya ba wani tsari ne na ci gaba ba. Har suke ganin yanzu da Allah ya kawo ku, dama jami'an tsaro an san su da kishin ƙasa. Kuma gashi tabbas zahiri jami'an tsaro na Nijar sun gwada haka kuma sun tabbatar. 'Yan ƙasa da yawa na ganin cewa kai, amma bar ku Ku ci gaba da wannan gwamnatin wucin gadi shekara 5 zuwa 10 har sai kun daidaita komai, komai an daidaita ya tsaru da kyau, sannan ma in ana dawo da siyasa, saboda ka a tai a yi gidan jiya noman goje, a ɗauki ɗan ƙaramin lokaci ba a gyara komai ba, kuma a maido 'yan siyasa su zo kuma su ci gaba da tabargaza. Me za ku ci game da haka?
To, wannan shi ka san dimokuraɗiyya tsari ne na 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su za su sawa ƙa'idodi wadda dimokuraɗiyya da ake gai, hanyar da za a biya ta zamanto hanya mai kariya ce. Ba a zaɓi mutum ba ya mai da kanshi wani fir'auna, ya yi tsammani yana iya 'yan ƙasa ya kama su ya karya su tunda an zaɓe shi.
Ya yi duk abin da
To kuma ai demokaradiyya ba haka ta ce ba. Na fahimta ta demokaradiyya ita ta kai mu cikin halin da muke. 'Yan ƙasa talakawa an juye musu kai, an sa musu ƙarya, an ka yi mata kwalliya, an ka maida ta gaskiya. A ce ga abin da takardu sun ka ce, kuma alhali takardu ba haka sun ka ce ba.
A zahiri ba haka.
Ana yi ma mutane milkin kama karya, kai sai ya kai ma abin da ake yi ma mutane ya yi milkin sa'ad da nasaru na yi ma kakin nan milkin kama karya bisa kai ga sunan demokaradiyya. Tunda waɗanda sun ka san menene ga turanci a demokaradiyyar da ake gai, aikin da suka yi da ita, unhanin da suka yi da ita na kansu ne da kansu. ‘Yan ƙurarri ne. Talakawa ana tara su a yi zaɓe, amma da zaɓe ya ƙare, bayan gallazawa da cin amana babu abin da ake yi, babu ramkon alheri.
Shikenan.
To shi ya sa demokaradiyya ba sabon mulki ba ne ga ƙasanmu, ƙasashenmu ma na Afirka, tunda komi muke yi da ai demokaradiyya ce.
Ya demokaradiyya shi yasa wasu
Sai mutane taruwa ne suka yi, dattizawa, ai shawara, a hiddo abin da zai hidda mutane cikin wani hali da an ka shiga.
a yi shawara. Haka.
A hiddo hanyoyin da za a bi don rayuwa ta zamanto wadatattar rayuwa.
Na'am.
To ba sabon abu ba ne. Sai ya zamanto abin da hakikas mutanenmu yanzu waɗanda sun ka yi ilmin sun ka zo wajen turawan sun ka koro wannan minaƙisa ta juya magana, ta juya takardu don a yi yadda ake so. Su ne radda ake zaɓe sai su ga dama ko ka sa hannu cikin baki ba za su cizon ka ba. To kuskure da ka zaɓe su za ka sani kuranka.
Shikenan. Ka san ka san.
Eh, za ka jin kuɗarka.
Na'am.
To matsalar mu kenan. Kenan 'yan ƙasa ne ya kamata tun yanzu su ɗauki matakai. Akwai ƙa'idodin da za a hiddowa ya zamanto an sa kariya wadda ko an zaɓe ka ba za a bari ba ka zo ka karya wane, ka karya wane, ka karya doka, kai kana kirarin an zaɓe ka sai an yi shekara 5 kana gallaza ma mutane. Matakai ya kamata a sa a yi kariya. Bisa kai ga wannan kuma ina ji kuna tune da akwai tsarin da an kai da 'yan ƙasa za su taruwa su tattamna su hiddo abin da duk an ka gurɓata, su tattance shi su maido shi daidai, a sa takardu wadda a gaba in an yi zaɓe. Tunda ka yi zancen shekara 5, shekara 10, mu ba za mu yi wannan lokacin ba. Mun san lokaci wanda za mu yi, 'yan ƙasa za su gayi, amma ba za mu yi shekara 5 ba, tunda ba zaɓe ne an ka yi ba, an ka ba mu wa'adi na shekara 5.
Ganin cewa 'yan ƙasa wai suna jin daɗin tsarin da ya hito yanzu.
Haka ne, duk da haka nan shi ka san komi wadda ni gaya ma ne, ka a bar mutum ɗan adam ya yi yadda yake so da takardun ƙasa.
Haka.
Doka in an sa doka a bita, a bita kuma a tattare wadda mutum ba zai unhani da wannan doka ba ya gallaza ma ƴan uwa.
In ya kauce a kaɓo shi.
Ƙwarai ku. Doka ta zamanto ita ce Za ta ba 'yan ƙasa izini in ka ce za ka kwabcewa su kwaɓo ka ko da ƙarfi su maido ka bisa hanya.
Na'am, na'am.
In ba haka an kai ba, kullum sai an zan gidan jiya noman goji.
Jiya noman Goje ba.
To ba mu fatan wannan kuma ga ƙasanmu ba mu fatan shi.
Yanzu ba mu fatan shi, ba mu fatan shi ko alama. Yanzu shi wannan zancen taro na ƙasa da za a yi saboda a tsaida romiya akan komi, ina aka kwana game da zancen shi?
To taro ne dai, alhamdulillah mutane suna ga tattauna. Ina ji kuna kallon Télé Sahel kullum ko? Kuna gani kowa na ba da bakin ƙoƙarin shi, bakin nazarin shi, ba nan ba babban birni har cikin daji, ƙauyuka, wadda ƙauyuka mutane sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba a yi muna milkin mallaka na biyu ko na uku. Haka sun ka tashi yanzu haka suna gaba da nasu ƙoƙari, nasu gudunmawa.
Saboda a yi tsari mai kyau.
Wannan tsarin a yi shi a faro daga daji, tun daga tushe al'umma su tattauna, sai an zaɓo waɗansu cikin al'umma waɗanda za su zowa nan Yamai, mataki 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 ne.
Tun daga tushe.
A zo nan Yamai a yi kwanaki ana tattaunawa kuma na biɗan mahita, ba na ɓata lokaci ba, ba na cacar baki ba.
Na'am.
Wannan akwai shi kuma lokacin da za a kaiwa gare shi yana nan ba nesa yake ba.
Na'am.
Shugabanni za su shiga su ja hankalin mutane kan a yi shi a zo nan Yamai a hidda ƙa'idodin da za su sawa in an bi hanya da izinin Allah ya zamanto tsabtata hanya ce, tahiya ce da ba za a waiwaye na kuskure ba kuma.
Tahiya ce mai kyau. Na'am.
In an yi waiwaye sai dai cikin adon tahiya.
To Allah to Allah ya kama muna.
Amin summa.
Yanzu mai girma shugaban ƙasa, bari mu taɓo daga cikin al'amuran yau da kullum waɗanda dama gwamnati take cikinsu, kamar sha'anin damana. Mun sani cewa bana Allah da ikon shi gashi dai mun zo ƙarshe-ƙarshen damana ɗin ake, kuma alhamdulillahi ruwa na sabka daidai wa daida a wurare daban-daban. Ko kuna da labarin albarkar damanan ya ta kasance, ko kuma wane tsari aka yi saboda bayan damana ma ya zamana 'yan ƙasa sun duƙufa ga ayyuka na noman rani saboda a samu wadatar abinci sosai?
To, alhamdulillahi kowa yana gani damana dai yau da kwana 2 ko 3 ne, minista na mai kula da noma da mai kula da gandun daji duka sun je sun zagaya sun komo. Damana ana cewa bana alhamdulillahi akwai huska. Ko da cikin damanan muke bata ƙare ko tabbata ne abu bai iya zamantowa 100% a ce ko ina an samu cimaka.
Ba ta ida ba.
Amma in bisa ɗari 70 sun ka samu, to ana tsammanin 70 ɗin nan za su iya cikaro-cikaro 30 ɗin nan da ba su samu ba su samu dare da Allah.
Su ma su samu. Insha Allah.
Kuma gwamnati ba kwanta zai yi da kaya ba. Mun tardo tsari tun daɗewa da jiha-jiha akwai mangaza-mangaza waɗanda ake ce ma mangaza na OPVN. Muna da niyya in Allah ya kama muna, mun ka ƙare da harkar takunkumi da ta'addancin da ya addabe mu, mangaza-mangaza waɗannan a cika su da abinci, kan shinkafa, kan hatsi, kan wake, kan masara, dare da Allah a cika su, wadda gobe ba a fatan wadda ta faru ta faru gare mu. Amma Allah shi adda sani, babu mai iya ce ma gobe ga yadda za ta zamantakowa.
Sosai kuwa.
In ma wani abu ya faru, ba za mu bari talakawa a musguna musu ba, saƙon shinkafa na jikka na kilo 25 a kai shi jikka 17 ko 20 babu. Tunda gwamnati ya ɗauki nauyin da a bisa kan shi na kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ya sa abinci isasshe Wanda cikin mawuyacin hali a hiddo abincin nan mutane su saye shi a rahusa.
Da rahusa.
Banda wannan, kun gani minista na noma har ya ba da fara aiki na gandari da noman rani.
Shekaran jiya ne.
Shekaran jiya kun gani an fara. Inda rai da Allah, irin waɗannan ayyuka za mu cika su don unhwanin 'yan ƙasa. Noman gandari da noman rani, da rai da Allah za a bunƙasawa, wadda talaka ba zai sani wanga lokacin damana ba ne, wanga lokacin rani. Duk dai mai niyya, mai kuzari, mai ƙoƙari zai iya samun abinci na baki ko ga damana ne ko ga rani, da da Allah.
Kamar tallafi za a yi ma manoman su ci gaba da aiki ko?
Za ku gani ko menene za a yi musu insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Zancen karatun boko shi kuma nan ba da daɗewa ba, zuwa ranar Litinin mai zuwa nan da kwana 2 kenan za a soma karatun boko a duk faɗin ƙasar nan. Ina aka kwana game da shirye-shiryen? Mun san cewa gwamnati tana ɗaukar nauyin takardun karatu da littattafai, kayan aiki, malamai akan tura su. Duk wannan tsarin an kimtsa shi a yanzu?
To, alhamdulillahi, ba za a farawa ne, ai an fara ko? Tunda 'yan jami'a har sun shiga yanzu yau kwana, ina ji kwana 15 ko wajen sati 2 da sun ka fara.
Sun kai mako Sun kai sati 2,
Sun kai sati 2, ina ji 4 ga watan da muke ciki sun ka fara karatu. Waɗanga su kuma inda raidar Allah ne ran Litinin mai zuwa ko 2 ga wata, sabon wata da zai kamawa, za su farawa. Kun gani lokaci da ya ƙure da mun ka zo ba mu tardo ba da an shirya waɗannan kayayyakin na ɗan ɗalibai, kuma duka wata 2 ne ya yi sarwa. Ya kamata a ce ai wannan lokacin in dai akwai niyya da kayan an tattara su. Duk da ba a yi haka nan ba, duk da abin da mun ka tardo, mun yi ƙoƙari, mutane mun tardo minista na Education National sun ba mu bayanin akwai 'yan kasuwar da an ka ba wannan kasuwancin na sayan kaya da sun ka ce sun fasa.
Da 'yan Subhanallah.
Eh, sun ka ce sun fasa.
Bayan an riga an ba su.
An ba su, sun ka ce sun fasa, ba su iyawa. Waɗansu da sun ka tsaya sun ka ce takunkumi ya sa kaya sun yi tsada, abinda kake saye kamar a ɗauki lissahi jika 100 ya koma jika 168 ga wadda sun ka gai. Kenan an yi musu ƙari na jika 68, in an ɗauki jika 68 haka ne, in an ɗauki kamar jika 100 kaya suke da. Ta ce to dole sai an kama mata wannan jika 68 da ba tsara da su ba, a samo mata su.
da sun ka hau Na'am.
To kuma kowa ya san halin da muke ciki.
Haka.
Tunda akwai shugaba kun jiya, kowa ya jiya da ya hito ya ce ba za mu sati guda ba ƙasarmu sai ta Yunwa, lokacin juyin mulki ya ce ƙasarmu sai ta runguje.
A lokacin juyin mulki. Tattalin arziki
ba mu iya ba da albashi.
Haka.
Tattalin arziki zai wargajewa. To Allah da ikon shi wannan duka bai faru ba.
Bai faru ba.
Mu komo ga harkar karatu bisa kai ga tambayar da ka yi min. Mun ka ce to mun san da karatu na gwamnati shi ya kai mu matsayin da muke.
Haka.
Kenan dole ne, alhaki ne bisa wuyanmu a samu yara kan su shiga ran Litinin 2 ga sabon wata a sama musu kayan karatu, takardu da alƙalami da sarwarsu da allo. Duk dai abin da ya kamata da littattafai a samo musu. Mun ka ce muna da jirage, alhamdulillah, in ƙasar waje ake zuwa a biɗo su, tunda ƴan ƙasarmu waɗanda ke cikin wannan hanyar sun kasa, mu ba za mu kasawa ba.
Na'am.
Ba za mu ƙasa a gwiwa ba. Duk hanyar da za mu biya a samo waɗannan kaya, ana samo su. Allah ya sa an samo su, kuma ba a ƙare samo su ba, tunda har yanzu akwai ton wajen 60,000 da wani abu da bisa hanya da in Allah ya yarda za a kawo su. Sarwa cikin jirgi, to jirgi bai iya ɗauko su duka. In an ce kuma zuwa za a yi ana komowa da jirgi, sai an yi shiga wajen yalla 40 ko 50. To ai kuma masu tuka jirgin su ma ƴan adam ne, akwai gajiya.
Akwai gajiya.
Kenan dole sarwa za su zuwa cikin jirgi, waɗanda ake buƙata a gaggauce, sarwa za su shigowa cikin motoci, a sayo su cikin manyan motoci a kawo. Amma ton 1000 da wani abu, ko mota dai a ce ton 40 take ɗauka, kun san sai an tattara motoci da dama.
Haka ne.
Balle dai a koya a samu motoci masu ɗaukar ton 40. Kenan yana iya ya ɗauki lokaci. Mai kayan su duka an tattara su. Kuma da raidar Allah, waɗanda ake so cikin gaggawa za su zuwa cikin gaggawa, su ta jirgi za a sayo su. Waɗanda ake iya ɗan jira sati guda ko sati 2, za a sayo su cikin motoci. Ba a cewa mota, sai dai a ce motoci.
Motoci.
Su zo da su.
Amma dai a taƙaice dai, Komi yana shirye, makarantar za ta soma yadda ake so.
komi yana shirye. Komi yana shirye, tunda albashi ai kun gani, wagga shiga ga ɗan kwantaragi an ka fara.
Fara biya.
Kuma kowa ya san da cikin haraka ban ilimi ɗan kwantaragi sun yi yawa.
Sun yi yawa.
Kenan akwai niyya ta komi ya je daidai, ya fara cikin lokaci.
Na'am. A halin da ake ciki yanzu a ƙasar mu Nijar, wannan juyin mulki da jami'an tsaro suka yi kamar ya sosa ma 'yan Nijar daidai inda yake musu ƙaiƙayi ne. Sai gashi gaba ɗaya aka samu wani haɗin kai, 'yan ƙasa suka tashi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma kishin ƙasa ya taso ta ko'ina. 'Yan ƙasa ba ka jin zancen da suka yi sai cewa wannan zancen ƙasa ne, ya kamata mu tsaya ma ƙasar mu kaza kaza. A wannan fanni, a ganin ku ya ya kamata a ce an yi wani tsarin da zai sa wannan kishin ƙasar da ƙamnar ƙasa da aka samu yanzu ya taso ga 'yan Nijar ya ɗore?
To, alhamdulillah, ka san Allah shi ke komi. Akwai wani lokaci da 'yan Nijar, in ka dibi ma ɗan uwarka, sai ya ce dibin reni ka yi mishi.
Haka.
Yau ya kai ba 'yan Nijar ba, har waɗanda ba su taɓa sanin sunan Nijar ba, sun ka tashi, sun ka kama ma Nijar, tunda sun ga walaƙaicin da ake biɗa a yi ma ƙasa, ƙasar da a bisa kai ga gaskiyarta. 'Yan ƙasar Nijar na birni da na ƙauye, babu wanda bai tashi ya yi tsayin daka ya ce ƙasar shi ce, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawa. Ƙauye kake gani mutane sun tashi, sun yi gungu, an shiga masallaci, an shiga coci, an shiga kai har masu gunki, an je wajen gunki, an kai kuka ga Allah. Ƙasanmu Nijar, Allah ya kare ta, kwanciyar hankali da ɗan uwanci, danƙo na zumuntaka ya tabbata. Wannan abin ya zan tarihi ba ga 'yan ƙasar Nijar ba kawai, har da ƙasashen waje da ke gani. Ƙasashen Faransa ma, akwai wanda ya gaya mini, ya ce wataran da sun kai sallah sun ka ƙare, sai da anka ce a sa ma Nijar addu'a.
Masha Allah.
To, wa ya kawo mana wannan yamuci da hirgici duka? Faransa ce. Dan gane da abu ne ikon Allah ne. Abin da muke fata, Allah da ya maido hankalin 'yan Nijar ga ƙasarsu Nijar, sun ka san ƙasarsu ita ce a gaba, ita ce a baya, su zamanto wannan fasa'a da lura da Allah ya ba su ta zamanto ta tabbata cikin zukacenmu mu duka.
Na'am. Amin.
Mu zan da ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Nijar ciwon 'yan Nijar ce. Nijar tilas ɗin 'yan Nijar.
Na'am.
Duk abin da muke yi, in dai ya zamanto ba na haɗin kan 'yan ƙasa, a fasa da shi tunda Allah ya kawo ƙarshen shi.
Na'am.
Wata 2 mutane na yawo, suna zanga-zanga, suna nuna ba su yarda ba da mirɗiyar da ake son a yi muna, suna nuna goyon bayansu da suke yi muna. Baka taɓa ganin wani ya hito da rafo na parti. Sai ka aza Nijar babu parti.
Ba a taɓa ma wani parti ba.
Babu wanda ya taɓa hiddo a parti.
Haka.
Ya ce ni ɗan parti kaza ne. Parti guda ne Nijar.
Nijar kawai.
In ka ga mutum da tuta, tutar Nijar ce. Sai ƙasashen da ke kama muna.
Kama muna.
To wannan haɗin kan da Allah ya bamu, muna fata ya ci gaba, muna fata ya ɗore. Duk matakan da ya kamata a bi, za a biya wannan abin ya zama tabbata da da Allah.
Na'am. To madalla, mai girma shugaban ƙasa, gashi mun zo ƙarshen wannan tattaunawa. Wani saƙo gare ku, saƙon ƙarshe zuwa ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, saƙon da ke gare mu zuwa ga al'ummar ta Nijar, maza da mata, da al'ummar da sun ka kama muna cikin wannan gwagwarmaya, shine na godiya. Tunda yau mun kai wanga matsayi da muke, mun fara ganin galaba cikin kokowar da muka yi da mu da Faransa, zan cewa ba ma ECOWAS ba, al'umma ce ta Nijar ta tashi tsaye. Ƴan uwanmu na ƙasashe maƙwabta kamar su Mali, su Burkina, su Guinea, su Najeriya da Benin, maƙwabtanmu da al'ummarsu ba su yarda ba da takunkumin da ECOWAS ta sa muna, sun ka tashi sun ka ba mu goyon baya. Muna yi musu godiya kuma muna fata Allah mai kowa mai komi da ya sa wannan lokaci ya zo na 'yan Nijar su dogara ga kansu, su hiddo incin kansu, su unhwana da arzikin ƙasarsu ba cikin mirɗiya, babu baɓakere, babu wani tozarci, ya zamanto ya samu cikin nasara kullum bisa kai ga niyyar da muke ɗauke da ita. Tunda niyyar da muke ɗauke da ita, Allah shi ya san zuciyar kowa, amma niyyar alheri muke ɗauke da ita don 'yan uwanmu, 'yan ƙasanmu gobe su ce guma da an kai. Shi ne wannan saƙo na ƙarshe da zan cewa saƙona ga 'yan ƙasarmu Nijar, su jaye ƙaho wando, su ɗarma zane da kyau, kokowa ba ta ƙare ba. Shaiɗannu ko an kore su, martaba su yawa gare ta, za su iya sakewa huska, su komo muna da huska ta aminci, amma ba aminci ba ne, cuta ce a ƙasa. Kenan mutane su san da wannan, 'yan ƙasa su san da wannan. Wadda sun kai tsayin daka sun ka ce ba su yarda ba a cuta ma ƙasa, su ci gaba da hattara da sa hankali, abinda duk ba su yarda da shi ba su gaya ma shugabanni, ko mai gari ne ko mai anguwa ne, cikin daji da birane. A tsaya, kokowa ba ta ƙare ba. An yi kaye, an fara kaye, amma akwai sauran kokowa. Kokowan nan kuma dole sai an darne zuciya. Mai hankuri shi yake da nasara, mai hankuri duka kuma shi zai morewa insha Allah. Wannan shi a kiran mu ga 'yan ƙasar mu Nijar.
Na Allah maɗaukakin sarki ya ba mu hankuri ya kuma ƙara mana juriya ga zukatanmu a game da wannan kokowa Da za mu ci gaba insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji kuka gani, a nan ne muka kawo ƙarshen ita wannan tattaunawa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a game da inda aka kwana da kuma inda aka tashi dangance da wannan ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar mu suka yi na ba Nijar sabon lumfashi a ƙarƙashin juyin mulkin da suka yi to ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata a ƙarƙashin inuwar majalisar ceton ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatin wucin gadin da aka kafa. A yanzu haka ana ci gaba da gwagwarmaya, kuma kun ji sako na shugaban ƙasa na a tashi a zagi ne a jaye
Wannan kenan, mai sauraro, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taya wa shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani. Kun saurari saƙon Janar Abdurrahmani Tchiani cikin tattaunawar da aka yi da shi a daren jiya, wanda ya ambata wasu al'amura dai da dama, wanda tun a farko mun kawo muku farkon hirar wannan shugaba adali, wanda muka kawo muku kason farko. Wannan shine kaso na biyu na tattaunawar da aka yi da shi, wanda ya tattauna akan takunkumi da aka saka musu, musamman ECOWAS, sannan tsadar rayuwa da suke ciki, wanda duba ga yanayi da kuma takunkumin da aka sa musu, dole 'yan ƙasa su samu hali na tsadar rayuwa. Sannan ya magana akan demokuraɗiyya, inda ya ce demokuraɗiyya an yi ta ne don a amfanar da al'umma, kuma don al'umma aka yi ta, amma sai gashi wasu daga cikin tsirari a ƙasa sun laƙume komai da komai, sun danne komai da komai, suna amfanawa kansu ne ba wai ƙasar ba. Inda ya magana akan za a yi zaɓe a nan gaba, amma dai ba za su kai tsawon lokacin da ake tunani ba da 'yan ƙasa suke kira a kan su shekara 5 ko 10, a'a, amma dai za su bari a yi zaɓe kuma 'yan ƙasa su san wa za su zaɓa domin kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai Janar Abdurrahmani Tchiani ya faɗa. Haka zalika harkar abinci, inda ya magana akan kayan abinci, za a yi iya ƙoƙari wajen ganin 'yan ƙasa sun sami kayan abinci. Haka lafiya, harkar ilimi ya yi magana a kanta, kamar yadda ya ce akwai tsare-tsare da ake ta yi domin ganin ilimi ya tafi a jamhuriyar Nijar ɗin. Da zalika ya yi maganganu dai da dama akan abin da ya shafi ƙasar da kuma ƙasashe wanda ba sa goyon bayan jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika a ƙarshe dai ya tura saƙon godiya da 'yan ƙasa bisa jajircewa da suka yi don ganin cewar mulkin nasa ya tafi da kuma goyon baya da suke nuna masa 100%. Musamman ma yanda suka dinga zanga-zanga suka mance da wata jam'iyya a jamhuriyar Nijar. Haka zalika suka dinga nuna cewar sai Janar Abdurrahmani Tchiani. Haka zalika wannan abu ne mai kyau kamar yadda dai Janar Abdurrahmani Tchianin ya faɗa. Haka zalika ya tura saƙon gaisuwarsa da kuma murnarsa ga ƙasashe masu goyon bayansa bisa yanda ya taho da tsari irin su Burkina Faso, Mali da ƙasar Gini da shauran ƙasashe da suke goya musu baya. Ya yi matuƙar bayani dai tsantsa kamar yadda dai kuka ji daga gare shi. To hakika wannan hira ta musamman da aka gudanar da shi da Janar Abdurrahmani Tchianin hira ce wacce dole a matsayinka na ɗan ƙasa za ta sosa maka zuciya, sannan za ta kwantar maka da zuciya wajen ganin cewar shugaba ne wannan wanda yake iya ƙoƙarin sa, har ga Allah ya yi iya ƙoƙari kuma yana ma kan yi, sannan kuma yana buƙatar haɗin kai ga 'yan ƙasa kamar yadda dai ya bayyana. Babu wani abu da ya rage wa 'yan jamhuriyar Nijar face su taya shi da addu'a da fatan nasara a tattare da dukkan motsinsa da kuma al'amuransa. Haka zalika mai sauraro, a ƙarshe a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi a jamhuriyar Nijar ɗin, duba da al'amura da suke faruwa da kuma abin da Janar Abdurrahmani Tchiani ya ce. Kamar yadda kake ganin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu, ka iya sa mana rahoto ko kuma bayani ko kuma mahanga ta fuskar audio ko bidiyo dai kamar yadda kake gani ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya taya mu ya kuma sa jamhuriyar Nijar ta zauna lafiya da kuma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.